Shehu Tijjani yana cewa abu uku ne ke raba mutum da mu. Ba abin da zai haɗa ka da wani ya kore ka a ɗariƙa. Idan ka ji wani ya kore ka a ɗariƙa, kar ma ranka ya ɓaci. Ka gane cewa shi da ya faɗi maganan bai ma san ɗariƙa ba kawai. Ya zo ɗan neman abin da zai ci ne ya wuce kawai. Inda ya san ɗariƙa, ya san ba za ka koru ba. Saboda salasatun taqawul muridu anna. Abu uku ne ke raba mutum da mu. Ka je ka karɓi ɗariƙa ka haɗa da wata ɗariƙa ba tamu ba, ko ka je ka ziyarci wani wali mai rai ko matacce, ko kuma ka ce ka fita daga ɗariƙanmu. Shehu Tijjani na cewa aljulusu ma'al mubgidina summun yasri fi sahibi. Zama da maƙiyinmu guba ne, yana yi wa zuciya lahani. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya tsawatar da almajiransa daga yin hurɗa da maƙiyansa. Duk mutumin da ka san maƙiyin Shehu Tijjani ko maƙiyin Shehu Ibrahim ne, kar ka shige masa da yawa. Shi yasa kullum nake cewa ni ina ganin abin da ya janyo mafi yawancin irin ustazanmu nan na ɗariƙa waɗanda suke ƙin muridan Shehu Ibrahim ɗin nan, masu yawan zagin samari saboda riƙe carbi da hoto da diwani da sauransu, saboda suna cin abinci da maƙiyan Shehu Tijjani, kuma wuri ɗaya suke karɓan kuɗi. Ka lura da kyau, ba kai da kake kallo na yanzu ba, wanda ma ke kallon mu ta waya ko kuma wata rana muryar mu ta je, ya auna daga yau ya lura. Duk mutumin da ka gani muƙaddami ne ko malami ne yana yawan zagin almajiran Shehu, ka lura idan ya haɗu da maƙiyan Shehu za ga an yi dariya, an tafa, an runguma juna. Haka suke yi, su ci abinci tare, su karɓi kuɗi tare, su yi shewa, su yi dariya, da ya ga masoyin Shehu kuma ya ɓata rai. Kaga magana ta fito fili. Shi yasa kullum ina gaya wa muridan Tijjaniya na gaskiya, irin ƙiyayyar ustazan nan, wasu malamai ɗariƙa, wasu in ka ga mutum yana jin haushi, kar ka taɓa damuwa da shi, ka ɗauke shi Allah bai yi shi ba, kamar kabbara huɗu kawai ka wuce shi. Ya ci guba ne, yana mu'amala da maƙiyan Shehu, sai Allah ya sa mai ƙin masoyin Shehu. Kuma muna masa addu'a Allah ya sa ya bari kamun ya mutu. Aljulusu ma'al mubgidina summun yasri fi sahibi. Zama da maƙiyan Shehu guba ne, yana sarayani a cikin zuciyar mai yi. Shehu Tijjani ya tsawatar da almajiransa kada su dinga zama da maƙiyansa, kar su dinga cin abinci tare, kada su dinga zama wuri guda. Yana cewa inna bughdahum yasri fi qalbi man yujalisuhum kasummi. Ƙiyayyar da suke mana yana sarayani a zuciyar mai zama da su ko kuma mai cin abinci da su kamar guba. Shine Shehu suka yi ce wallahi mu mun ga haka da yawa. Akwai mutanen da muna tare da su, amma saboda mu'amala da maƙiyan Shehu su ma sun juye sun koma maƙiyan shi. Ba wai Shehu Tijjani ba, ko mutum ne yake son ka, in yana mu'amala da maƙiyinka sai ya daina son ka. Saboda yau da gobe ana dasa masa. Ballantana mutanen Allah. Mutanen Allah ba za su zauna su ɓata wani ba. To idan masoyin na Allah yana zuwa wurin wani, shi fa ba zai ji tsoron, zai ta faɗin maganganu har sai abin ya yi tasiri. Shi yasa duk mai son Shehu Ibrahim ya kiyaye maƙiyin Shehu. Ka kiyaye maƙiyin Shehu. Mai son Shehu Tijjani ya kiyaye maƙiyinsa. Wannan shine abin da ya kamata 'yan uwa su sani. Sannan Shehu Tijjani ya ce zikiru lailatul jumu'ati mi'atan min salatul fatihi lima ughliqa ba'da naumin nas.